Akwai bayanai da za a yi takaitattu akan watan Ramadan da ke gabatowa, wanda muka tsara tambayoyi guda 117 ƙarƙashin shafin yanar gizo na Wiki Hausa, wanda an duba za a ga link ɗin a ƙasa inda zai sadar da kai ga wannan bayanin. Alhamdulillahi waliyul muwahhidin al-munibin al-awwabin al-qanitin as-salihin, wa sallallahu wa barik wa akrim wa zid wa an'im wa majid wa sharrif wa azim ala man ba'athahu Allahu rasulan wa nabiyyan wa sayyidan wa aminan wa shafi'an ila al-gurri al-muhajjalin at-tawwabin al-mutatahhirin, wa ala alihi wa dhurriyyatihi al-muflihin at-tayyibin at-tahirin, wa sahabatihi khairul ummati allati ukhrijat fil awwalin wal akhirin, wa ala kulli man istanna bi sunnatihi wa tamassaka bi hadihi wa da'a bi da'watihi ila yawmi yafiru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, masu girma, masu daraja, ɗan takaitaccen bayani da za a kan Ramadan. Ramadan dai kamar yadda kowa ya sani wata ne wanda ke tattare da albarka, wanda ya yi daidai da shekara 83 idan mutum ya dace da dare ɗaya da ake so ya dace da shi cikin watan Ramadan. Kuma kamar yadda magabata ke bayani cewa watan Rajab shine wata na sassabe da gyaran gona da huɗa. Watan kuma Sha'aban shine wata na ban ruwa, watan Ramadan kuma shine wata na girbewa. Kamar yadda magabata suka yi bayani. Yana da kyau mutum kamar yadda ya sani in manomi ne zai yi ƙoƙari wajen gyara gonarsa, ya yi sassabe, ya fitar da dukkan wata nau'i na ciyawa ko wani nau'i na ciyawa da ba a buƙata a wannan gona wanda zai kawo tsaiko dangane da fitowar iri na nau'in ɗan itacen da yake so ya shuka ko na ƙwayar abinci. To shine watan Rajab, tun daga nan mutum zai yi shiri. Tare da cewa magabata kamar yadda Ma'an ibn Fadal yake faɗa cewa wata 6 kafin Ramadan suke mararinsa, suke ɗauki cewa Allah ya kai su Ramadan. Wata 6 bayan Ramadan suke yi suna cewa Allah ka amshi ibadanmu da muka yi watan Ramadan. To a taƙaice dai wata 2 kafin Ramadan mutum ya zama cikin shiri. Watan Rajab ka shirya, ka gyara gonarka, ka fitar da dukkan nau'i na ciyawa da abin da zai kawo tsaiko ko ƙalubale a ciki. Shine ya zamto mutum ya yi shiri. Watar kuma Sha'aban shine watan da mutum zai zo da iri da taki ya yi shuka ya bar ruwa, shine suke kiran shi shahru suqi. Sannan kuma watan Ramadan shine watan girbewa. Shi Ramadan a dunkule misalin da ake bayarwa shine tamkar mara lafiya ne, yadda mutum zai gane azumin sai ya shirya masa. Da aka ɗauke shi ranga-ranga bai san inda yake ba, rashin lafiya mai tsanani ta kama shi, wanda bai ma san wa ke kan shi ba, bai san wanda ke cewa da shi sannu ba, baya gane murya, baya iya tantance namiji ko mace, na kusa da shi ko na nesa da shi, abin nufi ɗan uwa na jini ko wanda ba na jini ba. Aka kai shi asibiti, ya kwanta a asibiti, likitoci suka rufu a kan shi, suka kula da shi, suka ba shi magani, ya sha magani. Tun baya iya amsa gaisuwa, baya iya gane wanda ke kan shi, yake gane wane ne wannan a kaina, baya iya amsa gaisuwa, har ya fara amsa sallama, ya jiki, ya ce da sauƙi, har ya fara iya karɓan abinci ko da kunu ne, saɓanin abin da ake bashi ta hanci, har ya ɗan fara iya cin abinci yana tauna ya sha ruwa, har ya fara kishingiɗa a jikin fulo a bangon ɗakin da ya kwanta a asibiti, har ya fara iya zama a bakin gado ba tare da ya kishingiɗa ba, har ya fara sa takalmi ya ɗan tattaka ya je toilet ya dawo ban ɗaki kenan ya zauna, har ya wayi gari ya ji ƙarfi zai iya fitowa. Kamar yadda aka kai shi a mota ta kasuwa ko mota ta gida, bai san an kai shi ba, amma sai gashi ya shigo mota ta gida ko mota ta kasuwa tare da 'yan rakiya, ya warware ya dawo gida. To haka Ramadan yake. Saboda haka Ramadan yana da buƙatar shiri, kamar yadda ka sani kake tsara rayuwarka ko me za ka yi, za ka yi shi ne yadda za ka shirya masa, ka nema wa kanka mafita. To wannan shine abin da nake so na ja hankalin 'yan uwa a kai, mutum ya yi shiri na wannan wata, domin ba kowa Allah ke nuna wa watan ba sai wanda Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi. Wanda Allah ya ara masa lokaci da numfashi har ya samu nasara ta ganin wannan wata mai albarka, mai alheri, wanda babu wani wata da ke da alheri da albarka kamar shi. A watanni 12 babu watan da yake kamar Ramadan. Khalifa Umar bin Khattab radiyallahu anhu duk sanda Ramadan ya doso yana cewa marhaban, muna lale da maraba bi mutahhir lidhunubina, ga watan da yake zuwa ya wanke mana kurakuran mu. To kun ga sahabi kenan wanda ke da daraja ta biyu cikin al'ummar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, da wannan nake so na ja hankali, ya kamata mu himmatu. Akwai tambayoyi da aka yi su tare da amsoshinsu da hujjojinsu ɗaɗɗai ɗaɗɗai har 117.
Kowace tambaya an ba da ansa wacce ta shafi azumi, sannan an faɗi hujja cikin littafi na malamai magabata ko hadisi, littattafan hadisai ko littattafan malaman musulunci, an ba da hujjoji a kai cewa an ka duba shafi na kaza nan ba na kaza, wane ya ce kaza kaza da sauransu. To nasiha kawai akan watan Ramadan shine abin da ake buƙata shine mai azumi a watan Ramadan ya zamto azumin gaban shi ma suna azumin. Kar ya zamto azumin kaman suna ne, wato azumi na ceremonial kawai, kaman suna ne cewa yana azumi amma gaban ba sa azumi. Kamata a ce gaban shi suna azumi, yadda in ya ɗau azumin zai yi ƙoƙari wajen kiyaye harshensa. Saboda hadisi da ke cikin Sahih Bukhari kuma yake cikin Sahih Muslim, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Abu Huraira da yake cewa man lam yada qawla zuri wala amala bihi wal jahala, wanda duk bai bar zancen zur ba da aiki da shi da kuma jahilci. Abin nufi da zance na zur shine ƙarya, tsugudidi, haɗa rigima, ɗaukan maganan wani mutum ya kai wani, da aiki da shi, aiwatar da shi, ƙoƙarin yaɗa shi, ko yadda mutane za su ga labarai a kafofin sada zumunta mutum bai tantance ba, yana da lokacin tsaya saurari labarin da lokacin yaɗa shi, amma ba shi da lokacin da zai bincika ya ga haka ne. Shine al'amalu bihi. Wal jahala, da kuma wauta, shine ka fassara mutum da halayyan da ba nashi ba da ɗabi'un da ba nashi ba, kamar yadda al'adar mutane ne mafi yawa. Sai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa lillahi hajatun fi an yada da'amahu wa sharabahu. Ubangiji ta'ala baya buƙata ya bar abincinsa da abin shansa, gwanda ya ci ya sha ya more. Saboda mai manufarsa shine Allah ya amshi ibadarsa. To wannan kuma shi zai hana Ubangiji ta'ala ya amshi ibadarsa. To kaga wannan shine babban ƙalubale ga dukkanin mai azumi. Sannan a watan Ramadan ɗin ana buƙata mutane su yi amfani da watan wajen karanta Qur'ani, tunda watan aka saukar da Alƙur'ani. Kamar yadda shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Abdullahi ibn Abbas, idan watan Ramadan ya shigo mala'ika Jibril na zuwa su dinga bitan karatun Alƙur'ani, kamar yadda kuma malaman musulunci da yawa kamar su al-Imam Sufyan Thauri, su al-Imam Malik, in watan ya kama sukan ajiye karatu da majalisoci na ilimi su je suna karanta Alƙur'ani. Yana da kyau mutane su rungumi karatun Alƙur'ani sosai. Sannan sai kyauta da ciyarwa. Mutane su zamto masu kyauta, kamar yadda hadisi na Ibn Abbas ne ya bayani da hadisin Ummuna Aisha, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne kamar yadda mun sani mun karanta. Yan uwa masu albarka, amma kyautarsa ta karɓayya ta ninninku musamman cikin watan Ramadan. Yadda ka san iska da Ubangiji ta'ala ya sake ta wanda kowa yana jin ta tana busa shi, haka yake game al'umma da kyauta. Mutane su zamto masu taimako, masu kyauta, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya alkawari cikin Suratul Baqara cewa har ya ba mu misali da abin da kullum da shi muke rayuwa. An ka zo ka ɗau ƙwayan masara ka ba wa ƙasa, za ta dawo maka da ninki 700. An muka kalli ayar da kyau za mu gane cewa amincewarka da ƙasa shi yasa baka fargaba wajen shuka, ka zo ka bata ƙwayan gero, dawa, masara, saboda ka san cewa za ta dawo ma da ninkin abin da ka bata. To a ce amincewanka da ƙasa wacce take halitta ya fi amincewanka da mahalicci, tunda a ƙarshen ayar Ubangiji ta'ala yana cewa wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah shi yake ninninka ayyukan alheri ga wanda ya zo yayi alheri. Ubangiji ta'ala shine mai yalwaci kuma masani da halin da bayinsa suke ciki. Wannan shine jan hankalin da zan yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.